Fa za mu gane yaya tafiyar take ciki ne. To ka kamo Dala za mu amsa maka, karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mai karuwa. Kowanne irin batu gare ka, ashirin ka kira mu za mu ɗauka domin gyara ga rayuwarka.
To madalla, masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi barkatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullun danganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama soke mu raba, shiri bulale kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana, Allah ka tsare mu ka tsare mutuncin mu da imanin mu addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba. Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a Kano na da yawa ma, Asma'un Kano da Jigawa tare da abokin tiritiri
Hamisu Musa Sidi.
To masu sauraro, kamar da aka sani, a shirin wannan rayuwa shiri ne da yake tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa, kuma kullum mukan ɗauko batutuwan da suka shafi rayuwa domin mu ga ta inda ya kamata a ce mun bujiro da al'amura, mu san inda ya kamata mu ba junan mu shawara. Kuma yau ma dai na ga Malam Ismail din a sukwane, yau ma na ga ya sukwano ya shigo, to mu ne maka barka da shigowa.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
To kamar yadda aka sani, tun a makon nan dai muna magana akan abin da ya shafi tsadar rayuwa da irin halin da ake ciki. Duk da ɗazu akwai wata da take min magana take ce min Alhaji Siga ya fara sauka. Ta ce kiraye-kiraye da ake yi da sauran abubuwan sun dan fara sauka. To abin da zai baka mamaki shine idan baka je gindin maganin ba, baka gane cewa ma al'amuran sun sauka. Mu mafi akasari waɗanda suke siyo kayayyakin su shigo cikin mu a lungunan mu, mafi akasari daga cikin su sune suke ba mu matsaloli. Ba za su taba gaya maka abu ya sauka ba, sai dai su yi shiru su ta ce maka tsohon kaya ne, tsohon kaya ne, tsohon kaya ne. Kullum abin da suke faɗe kenan mutanen da suke cikin lunguna lunguna. Ba wai mun ce duka aka taru aka zama ɗaya ba, amma mafi akasari zaka ga cewa su ba za su faɗa ba, saboda tunanin su a jikinka za su kwashe ribar su, a jikinka za su samu wani abin duniya. To wannan abubuwa da ya kamata a ce al'umma an kula, ana ta ƙoƙarin yadda za a ga abubuwan da ya dace a san yadda za a magance al'amuran. Sannan yau mai ma mun tsaya shan mai, abinda muka sha mai ₦1,040. Kuma mun san cewa mai ana ta magana cewa yau aka ce mana zai fara wannan. Duk da dai alhamdulillah wasu gidajen man da muke gani ba sa budewa sun haƙura sun buɗe, amma da tsada.
Sosai.
Don wannan layukan da ake ta yi, akwai inda tunda da arha zaka ga layin ana ta yi, wasu har su kwana suna ƙoƙarin yadda za a yi a ga an wannan. To yadda yake ma kaga ranar hutu ce, Duk garin yayi tsit, mutane ma sun haƙura tun da dama har murna aka yi ma da wannan hutun ya zo. Waɗanda za su tafi, akwai jiya wani rahoto da na ji, yaro ne ake bashi kuɗin makaranta ₦400 yake zuwa ya je makaranta kullum ya dawo, a ciki 500 ake bashi a ciki har ya dan sai dan wani abin. To da ya tashi zuwa nan kuɗin mai gaba ɗaya sai aka ce shine kuɗin zuwa da dawo. To hatta kai ta kawo ma ya ce shi a gidansu gaskiya ba su iya masa ba, dama 500 ɗin suke iya yi, ita ma 500 ɗin sai an kai ruwa rana ake samo ta. To yanzu da ya zama haka, wannan satin da ya gaba ɗaya ya haƙura da makaranta. To yanzu kaga irin waɗannan abubuwan dole sai mun ji tsoron Allah da su kansu wasu daga cikin masu adaidaita sahun, Allah ya saka muku da alkhairi, dan su ma suna ƙoƙarin yadda su kimanta su ce, sai ka ji sun ce to, in ka tambaye su ka ce nawa za a biya ko ya za a yi, za ka ji sun yi shiru sun ce to bari mu gani dai, sai su dan wannan ɗanka. Amma wasu daga ciki sai ka ga cewa kamar jira suke yi su ma abubuwan sa hawa, kana hawa ma wani yana tsaki yana faɗa, ko kuma wanda aka ba wa kuɗi shi ma ya zamana cewa ka rasa yadda za ka yi da shi, sai ya raina ko kuma ya ce kaza. Za ta kai ta kama za ka sai an ce maka kana da canji ko kuma kaza kaza za ka bayar. Kuma gara hakan ma, tunda ko a dama in kawo abin hawa za ka ga cewa idan aka je guri ba ku yi irin cinikin nan ba, sai ka ga an samu matsaloli, an rasa yadda za a yi. To amma wannan lokacin kuma da abubuwa suka tsefe suka yi tsada, sai ka ga an samu yadda za a yi. To wayannan abubuwan da su ya kamata a ce kullum al'umma mu duba mu gani, kar mu dinga amfani da tsadar rayuwa ba dinga kuntatawa al'umma. In dai kana da yadda za ka yi kai a matsayinka na musulmi, kana da yadda za ka yi ka iya taimako, ka iya ba da gudunmawa ka, don mu san abubuwan da suke a cikin gudunmawa ba. Misali, lokacin da ake cikin wani tsanani na rayuwa, lokacin ya kamata a ce kana ba da gudunmawarka, ba lokacin za ka wasa wuƙarka ba. To mu abin da muke yi yanzu shine lokacin da aka shiga matsala ta tsadar rayuwa, a lokacin zaka ga wani shi a lokacin yake so ya arziki ma.
Nuna ma yake.
In ka kula kaga lokacin da aka yi corona, haka wasu suka dinka tsefe abubuwa sai da suka yi arziki, suna ganin su arzikin da suka yi a corona. Aka zo aka yi abin da ya shafi harkar cash ɗin nan, transfer da su waye, mutane aka matse, ka je karɓar kuɗi a ce kaza sai ka ba da kaza sai kai kaza, aka yi ta hada hada, su tunanin sa nan za a samu kuɗin, baka manta ba sai da kuɗi aka rinƙa yi.
Sosai.
Aka yi ta jan hankali, aka yi ta abubuwa. To mu mafi akasari abin da yake damun mu kenan.
Haka ne. Kuma gaskiya Asma'u, akwai wani abubuwa da wani dakata yar gaba da kika wato kawo bayani akan taimakekeniya. A wannan lokaci duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi.
Haka.
Musamman yanzu yara yanda suke towa misali makaranta, ka ga yaro ya zo yana neman yadda zai yi. Idan ko da misali man nan da tsada ake zuwa a siyo shi, kai ƙoƙari ka ba da taka gudunmuwar kai ma dan ka ɗauka A bizani, ko ba ka bane?
A gaba.
Wannan abin da zaka taimaka zai ƙara taimaka maka a harkar sana'arka.
Sosai.
Taimakekeniya yana da kyau.
Kuma sannan na dan manta dan masani ban tare ka ba, su kansu waɗanda suke bada haya face na Adaidaita Sahu, ya kamata idan an shiga irin rayuwa irin haka
Ko ba ka
Su yi ƙoƙari su rage.
su rinka sassautawa, su rinka dubawa.
Sosai.
Ba wai an ce kar su kawo kuɗi ba, amma su rinka duba. Mutum ne zaka ga ya tashi tun safe na aikin, kuɗin da zai haɗa ma ya ba da balance ɗin bai haɗu ba. Kuma wani zaka ga yana da iyali a ciki, zai je ko ma misali a kadara baka da iyali, iya abincin da zaka ci yanzu, iya abincin da mutum zai ci in dai ba dafawa ake a gida ba. Shi sa akwai yaran da suke zuwa makaranta suke siyan abinci a makaranta, nake ba su shawarar cewa da wannan siyan abincin da suke, su rinka cika kuɗi a gidansa ana cefa ne, su rinka siyo kaya abinci a gidansa ana dafa musu. Ko duk tsadar da abu idan aka dafa abinci a gida, tunda misali abu ne na gaba ɗaya, zai fi auki kuma zai fi albarka. Ka gane? A ci. To za ga an fito ga kuɗin adaidaita sau, ga kuɗin abinci, ga kuɗin hidima, ga kaza ga kaza, abubuwan suna da yawa. Ya kamata dan Allah waɗanda suke da Adaidaita Sahu.
Wato wannan gabar da kika ƙara taɓowa, sai na tuno jiya na je layin mai, ni ma na ga yanayin abubuwan, ido na ya nuna mu abin da na gani. Wato ana cikin wani yanayi. Wani mai adaidaita sau ɗin da kike faɗa yake ba mu labarin cewa ga yadda ya samu kansa, ya je ya bi layi wanda zai samu mai mai ɗan arha, ya rasa, ya ga har ƙarfe 4 ba a fita an tafi ɗan a samu ɗan abin da za a je a jallala a sai ɗan abin da za a
To yanzu wani wanda ya yi ni a gidan mai ya wuni ya kwana, ya zai da mai masu balance?
Kina jina da kyau?
Dole su ba ruwansu Da kwanaki.
Ba ruwansu.
Kina jina da kyau? Yana da wata 'yar 6,000 sa. Kina jina? Ya je sai man mai tsadar ya zuba. Wato saboda ya ga dare na neman tafiya, ana neman an tafi ƙarfe 4 ba labari, nan ya bi layi ba a samu ba. Kawai da ya je sai wannan na 6,000 mana ina jin ce ya ka karke, ya ce ai da kyar aka samu 2,000 a kai.
Inna lillahi.
Takwas aka samu a kai. To takwas ɗin nan man kafin ka ce mai ya ƙare ƙaraf, ya tashi da 8,000 ɗin nan. To yanzu wannan kuɗin zai fa je ya ƙara siyan wani man.
To kuma a ciki yanzu misali 2,000 aka samu akai, a kaddara 5,000 zai ba da ko 7,000 ko 6,000, zai ba da 6,000, ya samu 2,000 akai, zai ci abinci ko?
Iyali.
Dole yanzu abinci ma in ka ji zaka siya, yanzu yunwa ce ranar ta kama ni. Kawai ta kama na rasa yadda zan, kawai sai na to kuma na yi nisa sosai, kuma akwai abin da na je yi, dole sai na tsaya, kuma ba na son in siya abincin siya, amma dai tunda ta kama nan dole in ci. Abin da zai baka mamaki, na dan ga dan wani guri ina dan rainawa, na dan shiga na ga suna dan su dan waken su da dawa, wai shi kansa dan wake ana gama shi aka yi packaging din sai aka ce mu wai 25. Eh.
Yanzu ko?
25, nace eh, aka ce 25, nace gaskiya ne Hajiya Fulawa, Allah ya kara miki lafiya. To Allah ya kara mata lafiya mana. Ka gane irin abinci dan kaɗan ma waɗanda zaka ci yanzu, akwai inda zaka je zaka ci abinci sai ka ci abincin 5,000 misali, irin haka in ka ce ko kuma idan ka ce in kuma ka ce irin dan garau garau zaka ci dai duk dai tsiye ka duk wahala ka ne ka ci 500 misali. Kuma wani lokacin kana ci ma kana haɗuwa da Hajiya Tsakuwa, ka gane? Wani kuma yana da wani abu ma da ya tauna ya ji wannan tsakuwan ma hankalinsa tashi, abincin ya fita daga ransa.
Mai tsakuwa ai ba ma Ai ba ma shiri da shi.
Ka gane? Kuma sannan bari ka jin gaya maku, ban sani ba ko ni ce nake jin haka, ba a ƙoshi. Ina yawan faɗi yanzu duk abincin da ka ci baya ƙoshi. In kuma ka ƙoshi ana ɗan motsawa kaɗan sai ka ji ka ƙara jin yunwa, ka rasa yadda zaka ma ka rasa irin abubuwan da ka ci ne, saboda in nika ɗan cuccushewa ɗan kunu na samu na gyaɗa da waye, kuma na sha can irin ɗan nika ƙara da ruwa sai in ga kuma yana tayar min da alsa ta jiya. Ka san jiya Aminu ya faɗa ya ce ba maganin da ya fi mata she yanzu, duk inda ka ji ana sa da na gargajiya da na asibitin za a rubuto maka alsa, ita ce dai kullum ita ce akan to saboda wahala da ake ci.
To da Ya kawo magana ƙoshi sai na tuna cewa akwai malamai suna yawan faɗakarwa cewa kada ka dinga manta da bismillah. Wato bismillah nan tana da amfani In ba haka ba, in baka bismillah nan kuna ci da shedan ne.
sosai.
To yanzu akwai wanda ya ce da muke magana, akwai lokacin da muke shiri, ai ina yawan faɗi ko a wannan rayuwa, muna magana da shi akan cin abinci sai ce shi wallahi ce inna lillahi, ce shi abu ma dawo ce ya fi saboda shekara nawa baya bismillah, kawai ci yake.
Ke yake cinye maka
To kaga wannan ya za ka koshi kai bismillah ma abincin karni na 21, wannan karni na 21 ai na
Idan Allah ya yarda za mu fita.
A ce aka yi wa Idan kana idan ba ka manta a ƙarshe dab da ƙarshe sai ka ce ma
Allah ya fitar da mu.
Bismillah.
Bismillah awwaluhu wa akhiruhu.
Ba akar.
Kaga to in ma kuna ci tare zai tashi zai ta kyakari ne har sai ya amayar har sai ya amayar da abin
Kaga shi yake cinyewa. Su ɗin ma kaga ba abin da suke samu sosai ba, dole su biyo gurin su bujuro.
Da zaka gan shi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi, to da abin sai ya baka mamaki saboda yanayin yadda yake kakaro abincin sa ya zubo da shi ya fito da shi.
Sosai.
To bismillah tana da amfani.
Tana da amfani. Allah ya sa mu dace. Ina ga Ismail, bari mu baka kaɗan ce wani abu da dai zamu je sashen talla.
Nan da mintuna 2 ba.
Eh, to ya ɗan tofa albarkacin baki, in muka je akwai Khadija Rabi inda ba da taɗa mana rahoto, muna dawa za mu ji ita ba sai mu ƙara sharhi akai.
To ba matsala. Hajiya Asma'u, na ji abubuwan da kika faɗa na taimakekeniya da kuma tsadar rayuwa da muke ciki. Na farko, a yaushe mu mutane gabaki ɗaya, kamar yadda muka faɗa jiya, wani abun mana ƙara janyo shi da baki, shi isa abubuwa suke tsefe mana gabaki ɗaya. To abubuwan da ya kamata mu yi, duk abin da ya kakare mana, kamar yadda muka yi a da, muka yi ta yin addu'o'i Allah ya fitar da mu, kuma a cikin azumi ma an yi addu'o'i, kuma da yardar Allah addu'o'in mu sun karɓu. Haka zalika dole mu dage da addu'a a cikin wa'annan abubuwan, saboda wa'annan abubuwan fa guda 5 zuwa 4 su ne fa rayuwar mu na duniya: wuta, ruwa, man fetur ɗin nan da kuma tafiye-tafiyen nan da lafiya. To kun ga duk wani wanda ba shi da wa'annan abubuwan gabaki da yana cikin tsitsitsi ne na rayuwa. Shi isa za ku ga mu da muke maganan nan muna da lafiya ne, amma an ka tafi asibiti ma ka shiga fagen abubuwan da suke faruwa a asibiti sai ka riƙe baki. Inda ake tsadar rayuwar nan zaka ga abubuwa da yawa.
Magungunan ma sun tsefe, an ta Asma'u, komai ya tsefe, duk wani abu da za ka siya
Ake addu'a ma ka kai rashin lafiya.
Ka gane? To
ka tare ta duk wani abu da ya kamata ka tare ta, Allah ya taimake ka.
Dole mu yi haƙuri, mu yi haƙuri da Allah Ubangiji ya azarta mu da lafiyar da kuma lokaci, kuma har Allah ya ba mu dama a wannan teburin namu mai albarka mu fito mu wayar da kan al'ummar mu akan abubuwan da suke faruwa wanda za su gyara, kuma mu ma mu gyara, sai mu gudu tare mu tsira tare.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Kuma yanzu zaki duba ki gani dangane da man fetur ɗin nan da muke ta fama da shi, wajibi ne kamar inda gwamnatoci suke faɗa, da yardar Allah za duk abu da ya zo da tsanani da sauƙi, kuma Allah da muna jira muga abubuwan da aka faɗa a gwamnatance kuma za su faru, muna zuba ido mu gani. Allah Ubangiji ya dafa musu, kuma Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Mu kuma duk irin wa'annan tsadar rayuwar in muka kuntata wa ƴan uwanmu fa a cikin wa'annan kankanan lokacin, mu ce wai sai mun yi kuɗi yaki haram yaki halal, ka san ma makomarka. Duk wanda ya kyautata a rayuwa ya sani, wanda ya kuntata ya sani.
Akwai gyara.
Yawwa, ya sani, ko wanda ya bata ya sani. Kuma duk irin wa'annan farashi da kake dorawa da waye, dazu Asma'u na fita, wani yana ya sa a mishi aikin gini, aka ce duk duro ɗin ruwa 1000.
Duro.
Ya ce to ai shi a wajensa 500 yake siyarwa. Kawai ya yi wa yaran waya, ku ƙara farashi. Na ce a'a, baka yi wa kanka adalci ba, ya kamata ka yi haƙuri. Na ce wannan ƙibar da kake ta yi da ba don kana adalci ba, ba za ka ƙara ƙibar nan ba.
Ismail, ka san an ce dala ta tashi, aka yi ta dala dala dala, da ta sauka muka ji shiru, komai shiru. Sannan kuma mun yi magana akan mutane suka shafi irin masu kantuna na lunguna, wasu daga ciki waɗanda har yanzu ba sa sassautawa. Muka yi magana faran bai canja ba. To akan haka abokiyar aiki Khadija Rabi Indabawa ta tattauna kowane ɓangaren. Ina ga za mu ji Malam Hamisu, bari mu je ga Malama Khadija.
Yaya tafiyar take ciki ne?
Khadija Rabi Inda ba ɗauke da tattauna da wasu al'umma ta cikin shirin wannan rayuwa dangane da maudu'in da aka tattauna a jiya Litinin, matsanancin hali da kuma kuncin rayuwa da ake ciki. Da yawa daga cikin mutane zaka ga suna tsawwala wa 'yan uwansu kayayyaki na amfanin yau da kullum, duba da irin yanayin da ake ciki, kowa baya tausayin kowa. Hakan ya sa muka jiyo ra'ayoyin al'umma.
To duk da kasancewar dala ta sauko, gaskiya har yanzu dai ba wani rangwami da mutane suke samu game da musamman ma kayan gida haka, su ne wanda za a ce har yanzu gaskiya ba sauko ba. So amma aka yi duba da kayayyakin waje kamar taliya na waje da shinkafa, kayan da ake shigo mana da su, so gaskiya ana dan samun rangwami ta wannan site ɗin.
Amma a matsayinka na mai siyarwa, gashi kan tini da kai, wasu suna kukan cewa ko da abin ya sako ku ba kwa rage shi, me ya jawo haka?
Dalilin da yasa ake samun irin wannan matsatsalin, zaka je ka siyo abu a kasuwa, kafin ma mai bi ka kawo shagon ma wani za a iya samu ya ƙara kuɗi, za a kira ka a gaya ma abu kaza ya ƙara kuɗi, so kai ma ba zai ka siyar da yanda ka siyo ba saboda faɗuwa ce in ka siyar.
Amma kuma baka ganin da ka je kasuwa ka siyo shi ne akan farashin wayar da aka yi maka ce take sa kuke canja kuɗin, me yasa hakan take?
Saboda idan ka zo ka ma siyar, ba za ka mai da kuɗin da aka koma ka siyo wani ba, wani abin ma in ka siyar ba riba a ciki kuma faɗuwa ne.
To ba kwa ganin yin haƙuri da riba kaɗan ɗin takan janyo komai ya daidaita a irin wannan kuncin da ake ciki na tsawwale-tsawwalen dukkanin wani kayayyaki?
In aka haƙura da riba kaɗan za ana samun sauƙi. So amma abin da yake faruwa, idan ka bi riba kaɗan ɗin ma za ka iya zuwa ma jarin ma ya zamana sai ka nemi wani kuɗin da aka cika sannan aka kuma ka siyo abin da ka siyar.
To yanzu dai a matsayinka na mai siyarwa, wani kira za ka yi da sauran 'yan uwanka da ku riƙa da rage farashin domin dai duka dai a samu sauƙi a wannan rayuwar da ake ciki?
Kiran da zan yi ga 'yan uwanmu masu kantina shine idan an siyo abu ya zamana cewa idan za a siyar za a bi riba ko da kaɗan ce, to da Allah mu dinga haƙuri saboda tsanani na rayuwa da ake ciki.
Kenan kai ma yanzu ka bi za ka riƙa ragewa ko da an yi maka waya an ce kayan ya ƙaru?
Insha Allah, in dai ya kasance ba zan rasa abin da na ke da shi.
Duk da cewa dala ta sauko kuma kusan kowa ma ya sani, kuma ko da mutum ya je canji yana ganin hakan cewa dalan ta sauko, amma kuma daga wajen ɓangaren kayayyaki na siye da siyarwa, musamman ma kayan masarufi, ba su sauko ba. Wasu suna ganin matsalan kaman daga 'yan kasuwa ne, manyan 'yan kasuwa, amma in dai mutum yana harka da cikin kasuwanni kamar kasuwanni na sai da kayan masarufi, musamman kamar Singa wacce ita ce ake sai da kayan masarufi kamar wayan da ake shigo da su daga waje, idan har kana shiga zaka ga yacce al'amarin yake ba kamar yacce ake tunani ba. Gaskiya matsalan duk da cewa akwai ta kafin yanzu, akwai ta daga manyan 'yan kasuwan, amma yanzu matsalan tafi daga ƙananan 'yan kasuwa, saboda idan ka shiga kasuwa kamar kasuwan Singa zaka siyi taliya Ko wani abu makamancin haka, zaka ji yana da sauƙi idan zaka sai katan fiye da yanda in ka dawo cikin unguwanku zaka siya a shago. Mu wannan abin ne yake sa muke ganin kamar matsalan ba daga cikin wajen manyan 'yan kasuwa bane ba, yana daga wajen ƙananan 'yan kasuwa masu kantina.
Da yake kayan magana cewa yawanci ƙananan 'yan kasuwa kamar masu shago sun fi ƙara farashin kuɗi a wannan lokacin, to me kake ganin yake janyo irin wannan al'amari?
Eh to, kusan za mu iya cewa kamar son zuciyarsu ne yake jawo hakan.
Ka ce son zuciyarsu?
Eh, abin da yasa na ce kamar son zuciyarsu ne da son kansu yake jawo irin wannan matsalan, saboda kamar idan kika duba za ki ga daga lokacin da aka ce dala ta hau, a farko farkon lokacin da abubuwa suka fara hauhawa, lokacin da aka ce dala ta hau, yanzu za ka shiga shago siyan abu, ka siye shi a farashi kamar ₦50 haka, sai ka fita. Zuwa jimawa idan ka dawo wajen sai ka ga abin nan dai da ka siya shi ne, kuma a wajen nan da yake dai shi ne, kuma yanda ka tafi ka bar sa ɗazu haka yake. Amma in ka zo ka ce a baka kaza, sai ka ji an ce maka ya koma ₦70. Zaka tambaya me dalili, ɗazu na siye shi 50, sai ya ce ai yanzu na kira a kasuwa aka ce min farashin sa ya karu. Sannan kuma wannan dalilin baya sawa idan dalan ta sauko ya kuma rage shi ya ce ya dawo ₦50 ɗin nan da yake. In ka tambayi me dalilin da yasa ba zai rage ba kamar yanda da ya ƙara, sai ya ce ai da tsada ya siye shi, idan ya siyar da arha shi ba zai fita ba. Amma da bai gane cewa ya siyar da arha tunda kamar kaddara ce ta haushi ba, kamar yacce ake faɗa kayan miya cewa kayan gwari, su ma a cikin kayan masarufi za su iya kasancewa kayan gwari. Wani lokacin ka siyo sun karu, sai ka haƙura ka siyar a yanda ka siyo din. In ya so sai ka cika a cikin jarinka, sai ka daɗa siyowa. In ya so in ka siyo da tsada sai ka siyar da.
Da yake a baya kayi magana cewa son zuciya ne, to me yake jawo kake ganin son zuciya yake faɗa a cikin wannan bayan sun siyo a farashi mai sauƙi kuma sun zo lunguna su ƙara?
Wannan son zuciyar nasu yake aiki a wajen nan, saboda akwai wa'anda mafiya yawa su ba shagon su bane ba, kamar yaran shago ne. So yaran shago shi ma yana ganin kamar akwai wani responsibility wanda ya dora wa kansa, wanda kuma yana ganin akan shagon zai dinga biyan bukatunsa na yau da kullum. To in ya ga mai gidansa baya nan, shi mamallakin shagon kenan, zai dinga ƙara wasu abubuwan saboda ya dinga fitar da kansa. Duk da cewa wasu mai shagon yana biyan su yadda ya kamata, amma su saboda suna da son zuciya za su ƙara wani abun kawai saboda daman sun san ai already an ce ya ƙaru, to yanzu ya sauko, ba za su sauko da shi ba saboda suna son su samu wata riba akan abun kafin mai gidan nasu ya sani su samu matsala. To wannan ma yana ɗaya daga cikin son zuciya da su yaran shaguna suke suna kakkara kuɗi akan abubuwa.
To wani kira za ka yi da irin wayannan masu kantina da ma dai duk wani mai sai da abubuwa da ake dan ƙara tsawwalawa al'umma bayan an siyo shi a farashi mai sauƙi da su daina irin wannan al'amari, ya zama na an daidaita ana taimakon juna?
Kiran dai da zami ɗaya ne ga kowa da kowa, ga su masu siyar da kayan da kuma duk sauran ma jama'a. Abin dai shine da Allah kowa ya dinga dubawa, ya dinga yin adalci, ya dinga sanin cewa duk inda kake ka kwatanta adalci. Idan ka siya da sauƙi ka siyar da sauƙi, idan ka siya da tsada sai ka siyar da tsada tun da haka Allah ya kaddara. Amma kada ka dinga yin son zuciya na cewa in ka siya da sauƙi aka kuma kira ka aka ce yayi tsada za ka siyar da tsada, sannan kuma in ka siyo da tsada aka kira ka aka ce yayi sauƙi kuma ba za ka siyar da sauƙi ɗin nan ba. To kiran dai shine kowa ya dinga yin adalci, da abin da ya kamata mutum ya sani, kowa ya san me ya kamata, ba sai an faɗa masa ba. Ka kwatanta adalci a cikin kasuwancin ka sai ka samu ci gaba.
Dalilin da ya sa man ne ya karu duk bai wuce akan wannan subsidy da ake magana ba, wanda ake cewa shugaban kasa ya cire, inda ma aka ce daga baya yanzu wai ya rage. Da a ce ya rage ma gwara a ce ko ya cire ko kuma ya bar shi gaba ɗaya.
Kenan za a iya cewa shi ma wannan al'amari na mai ya taɓa tsadar rayuwar al'umma kenan?
Gaskiya ya taɓa tsadar rayuwar al'umma sosai, saboda su ma yan adaidaita kaga dole ɓangaren masu abin hawa da suke kawo mutane kaya, yan kasuwa dole za su dinga ƙara musu kuɗi na kawo musu kaya, kawo kuma dole mutane za su samu ƙarin tsadar kaya daga gurin su yan kasuwa. Inda su yan kasuwa dole kaga ba kowanne ne yake da wata mota ta kansa wadda zai dinga ko ma ta kansa ce, dole sai ya sai fetur, inda dai fetur yana da tsada sosai, shi yasa ga wasu yan kasuwa za ga kayansa suna da tsada sosai.
To za a iya cewa yanzu daga inda ka taho nan gurin aiki kuɗin naka ya ƙaru kenan?
Gaskiya kuɗi na ya ƙaru, tafiyar da nake bada ₦50 sai ka 150 yanzu, ya ƙaru sosai akan da ya ninka sau uku ma kenan.
To wani irin kira za ka yi da duka al'umma gaba da baya da a sassautawa al'umma duba da wannan matsanancin kunci da ake fama da shi na rayuwa?
Kamar da su ma su dinga yi ma kansu adalci, suna tausayawa, saboda wasu daga ciki zaka ga suna da kayan sun siyo su a arha, sanda suka siyo su da arha sai kuma suka zo suka yi tsada, suna sun ɓoye sanda suke da arha, sai lokacin da suke tsada sanda suke fito da su da yawa sosai. Kamar gidan mai yanzu zaka ga an cika layi bakin gidan mai sosai, wai ana jiran a bada mai. To kuma man nan da yana nan duk dan saboda sun ji ana cewa za a musu geji ne Na yadda za su dinga ba da mai akan kuɗi kaza, shine suka kukkulle gidajen mai saboda ba sa so su yi asara akan wanda suke da shi a aje.
Eh, gaskiya abubuwan dai ba su da daɗi gaskiya, musamman yadda 'yan kasuwan nan suka zama, ko da sun samu sauƙin kaya su ba sa sa shi ya sauƙi, sai ka ji dala ta sauko kaman wasa, sai ka ji ta kuma hawa, maimakon da ta sauko din ma a samu sauƙin kaya sai ka ga bata sauko ba. Amma wani lokacin matsalan ba daga su 'yan kasuwan yake ba, saboda wani zai je ya siyo kayan ne da yawa, kuma kin ga ya riga da ya siyo shi da tsada, ba zai yi ya siye da shi a farashin da ya riga da ya siye da shi a baya ba. Amma kuma wasu kawai rashin tausayi ne da imani yake sa ko da sun samu kayan cikin sauƙi, da zarar sun samu labari cewa ya sauka, ba za su ya ƙara hawa, sai su ƙarar da shi, shi ma ya hau din nasa duk da cikin sauƙi.
Ke wani abu ne kamar na amfanin rayuwa ko girki ko wanda yake mu'amala da shi kika ga ya ƙaru musamman a wannan yanayi?
Abubuwa da yawa Gaskiya ba abun mamaki ma dai fiye wata da ₦5 5 aka sai da fiye wata, amma yanzu mara sanyin ma wai da kyar ake samun shi kuma akan ₦25.
wanda ya fi ci miki rai.
Abun ma da ya ci min tuwo a ƙwarya. Ga wani abun mamaki da ya faru da na je siyan leshi 17 muka siye shi a gurin, kuma da samtin ba mai awa ɗaya ba da siya mun dawo aka ce mana wai ya tashi 20,000. Muka ce mun fa gan shi a gurin, eh kawai kasuwa ta tashi ya koma 20,000, ko mu siya ko mu bar shi.
Wato yanzu kenan idan na fahimce ki, kana matsa ma kan ka yi abu har dala sai ta ƙara a junan su masu siye da siyarwa.
Haka suke, haka Su masu siyarwar suke karawa, ba wai sai gwamnati ce wai ko dala ta tashi ba, kawai a junansu suke karawa.
To wani kira zaki da irin wannan al'amari da a daidaita amma yadda farashi yadda ya kamata, yadda kowa zai samu sassauci?
Eh to gaskiya 'yan kasuwa kiran da zan gare su, su ji tsoron Allah, dan duk wanda ya yi irin wannan gaskiya ba ƙaramin haƙƙi yake ɗauka ba. Talakawan nan da ƙyar suke samun abin da za su kai baki, to kuma a zo a dinga ƙara farashi irin haka ba abu ne da ya kamata ba. Ya kamata mu dinga tausayin junanmu, idan abu ya sako a sako da shi a sai da shi a yanda yake, idan ya hau kuma to sai a addu'a Allah ya sako da shi. Shine shawarar da
Fatan mu dai Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙi na wannan rayuwa da muke ciki. Khadija Rabi Inda ba da ra'ayoyin al'umma ta cikin shirin wannan rayuwar.
Gaishe ki Khadija Rabi Indabawa da wannan rahoton naki a cikin shirin wannan rayuwa, wanda ta kaga batun da ta yi ta leƙa ko ina da ko ina. Eh to bari mu je ga masu sauraro, na san su ma akwai abin da za su iya faɗa kafin gobe mu kira malaman namu. 08066200885 shine layin da za a same mu duka. Kwalabo zami 08066200885. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
To sallama da amsa, muna jinki.
To mu kai tsaye da kayyaci dan Fulani akan layi.
To malama Rukayya, ga ki a wannan rayuwa, kin ji kuma abin da muke tattauna. Na.
Gaskiya na ji abin da ake tattaunawa akan tsadar rayuwar nan da ake ciki. Wallahi Allah an ce Asma'u sai dai kawai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma abin da yake faruwa gaskiya gaskiya mutane musamman talakawa wallahi ana cikin wani hali. Ana cikin wani hali, don Allah ni dai ya kamata mahukunta a ce gaskiya su shigo ciki. Wallahi yanzu mutane Allah musamman magidanta sai ki ji mutum yana tafiya yana magana.
Na sarki.
Kai da san da wani yake kuma wallahi duk wannan tsadar ta rayuwa ce. Dan Allah ni dai kawai kira na ga mahukunta ne. Dan yanzu idan suka ce wannan, idan suka ce shinkafa ta dawo kwano ɗaya 500 a yau sai ta dawo.
Gaskiya ne.
To ya kamata gaskiya su tausaya mana. Da Asma'u ku tashi lafiya.
To kake dan kake fashe ma da kuka nan na ga kaɗan ya rage ki Barke da kuka.
Sosai kuwa. Kuma Asma'u akan gaban nan da ta faɗa, shi yasa aka ce fa minti ɗaya da shugaba na gari aka ce ya fi ibadarsa ta kwana 40 muhimmanci. A cikin ƙasa da minti ɗaya aka shiga tsadar man fetur ɗin nan. A cikin ƙasa da minti ɗaya za a dawo da sassidi ɗin nan. To kun ga ya muke rayuwa, shugabanni kuna jin dai abin da al'umma na faɗa.
Ha, to bari mu ji. Hello?
Hello?
Hello, muna ji, da wa muke tare?
Ina tare da Fatima Ahmad Tarewa.
To muna jin ki, ga ki a wannan rayuwa.
To dama mu dai yanzu Allah ne yake siyar da mu, sai dai Allah ya ci gaba da siyar da mu.
Amin.
Allah kuma ya sassauto mana wannan hali da muka shiga.
Amin ya Allah.
A tashi lafiya.
A cikin irin wayannan tashin hankalin kaga mutum akwai da aka hira da ita, ka manta suke cin wannan ciyayi, ganye.
Ciyawa da zogale.
Mutane nawa ne wanda kake sani wanda ba sa cin abinci?
Wallahi.
Ɗaya ake ni na gaya maka sama da shekara 4 ina faɗi a nan, duk wanda yake jin shirin wannan rayuwa na taɓa gaya musu cewa akwai matar da na sani 'ya'yanta biyu a kusa da ni take can baya, 'ya'yanta biyu, a mijin ya zo tun a wancan karnin ana gaya maka tun a lokacin ma ana ɗan jin daɗi ma. Ya gaya mata cewa sai ta zaɓi abinci guda ɗaya, ko dai na safe ko na dare ko na rana. 'Ya'yan su biyu fa.
Muka yi
'Ya'yan su biyu muka yi magana har muka ce gara ta zaɓi na Na dare in ta yi ta yi wa dare wahala cin an yi na dare sai su ɗan rage, da safe sai su ci, rana kuma sai a ci gaba da hada-hada.
dare. Sannan kuma aka yi maganar wannan matar Asma'u, ita wadda take son ta yi auren nan, ta ce ta zaɓi abu guda ɗaya, ko kuɗin haya ko ciyarwa.
Eh, kiji in za ka yi aure yanzu ma dai ka zaɓi dai ka rinka yi kai ma. Yanzu mata ku riƙa nemo kuɗin haya. Na'am, wa alaikum salam. Za a aure ku.
Asma'u Sadiq Baby na yi tare da dukkanin masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi ƙwarai da gaske.
Na'am. To muna jin ka.
Ina Saji mai katin waya kuma ina kiran waya daga nan unguwar Firke daga makwana ta.
Na'am.
To alhamdulillah dai dukkan a wannan sati an tattauna batu mai matuƙar muhimmanci. A duba da yanayin yadda al'umma suka tsinci kansu a cikin waɗannan 'yan kwanakan. A kuma an tattauna an ba mutane shawara yadda ya kamata a ce sun ta taimaka wa al'umma. Tabbas wannan abu kusan idan kan shi har in dai kana da dama ya kyautu a ce ka zama cewa kana tallafa al'umma a cikin su, musamman ma waɗanda suke sai da kayayyaki. Bai zamana a ce kana da tsohon kaya ba, ka san kasuwar shi da sauƙi, amma ka ga cewa ka ƙara ka ƙara ka kuma ƙara, to kaga abin zai zama cewa ba tausayi. Wani lokacin kuma da ka ji tausayin na ƙasar kai, to kai ma Allah subhanahu wataala zai ji tausayin ka. Sannan kuma ita kanta harkar fetur kuma su kansu waɗanda suke da mai a gidajen masu ya kamata su kalli halin da al'umma suke ciki, su ƙoƙari cewa su fito da man da mutane domin a samu sauƙi. Sannan ita kanta gwamnati ta yi ƙoƙari daga cewa ta tirsasa dukkan wanda ya san yana da mai a gidan sa ya ga cewa bai ba al'umma ba za ta hukunta shi. Ina tunanin wannan hanyoyi idan aka bi su insha Allah za a samu sauƙi yadda al'umma suka ci a wannan lokaci. Wannan shine gudun mata. Suna na Sadi mai katin wa daga na kwana ta karata shi lafiya.
To muna godiya. Abubuwan ne dai ga su ga kamar su. Hello, salamu alaikum. To wannan layin ya cake. To dai abin da dai muke ta magana shine dai kowa ya yi su ɗin hukumomin da ake faɗi, muwa sai mun gyara kanmu, sai mun yadda cewa za mu gyara kanmu tukunna, sai Allah ya taimake mu ya ɗora mu a kansu ɗin. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka an ta Asma'u.
Barka dai.
An ta Asma'u, rayuwa ta zama sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Wallahi yanzu komai yayi tsada.
Na'am.
Komai yayi tsada a rayuwar nan.
Na'am.
Sai dai muna roƙo ga mahukuntan mu. Allah ya sa su taimaka. Sannan mu ma mu dage da addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya sassauko da komai.
Amin.
Amma rayuwar nan sai a hankali.
To Allah ya taimake mu ɗan. Zaura.
An ta Asma'u, yanzu wani fa abin da da safe da rana da dare sai ya fita ya nemo shi a ranar gaba ɗaya.
Kuma wani in ya je ɗin ma wani ai baya ma samu, haka ake dawowa.
Sosai.
Cikin tashin hankali.
Wallahi kuwa wani haka ake dawowa.
To ai maganar da muka yi jiya ne.
To ina muku fatan alkhairi, ina roƙon toto mana da komai.
Amin.
Allah ya sa su ma ya adalci. Ya sa komai ya sako, tunda su ma idan suka dafa to tamkar Allah ya dafa mana ne. Idan Allah ya dafa mana to su ma za su sako da komai.
Sosai kuwa.
Asma'u fa jiya muna magana, muka yi magana.
Na gode.
To muna godiya sosai.
Muka yi magana breakfast a nan wajen karyawar safe.
Wahalallen aiki.
Akwai wanda ya ce min ya ce
Ai kana neman wahalalliyar ciyarwa to ita ce karyawar safe. Wallahi tallahi aini karyawa safe da a ce zaka rinka bacci kai ta zarce ma, ba abin da za a rinka yi sai da rana a tashi ai hada hada da yafi maka. In ka tashi koko ne zaka shi ma sai ka hada masa kuɗi, kosai sai ka hada masa kuɗi, shayi sai ka hada masa kuɗi, yan jalof ɗin taliya zaka dafa, ka rasa wanne irin takamaiman abu zaka yi. Shi kansa biredin yanzu ya yake ciki, sai ka rasa abu ɗaya ne na san kawai zaka shi mai sauƙi, mai sauƙi ka yi abincin naka ta zarce. In tuwo ne da safe ai dumame shine zaka ga matar.
Gida ta tashi hankalinta a kwance in ta rage dumame. To yanzu a ina dumaman ma?
Sosai.
Ba zai ragu ba, bai ishe ku da daddare ma bare ku dumaman.
To kuma Anta Asma'u, kin ga akalla a kasara mutum zai kashe 1,000, 1,500.
A ina? Kai kadai kenan?
Misali kai kadai da ku biyu ko zuwa ku uku, amma me zaki duba ki gani?
1,000.
1,000.
Ku uku?
Eh.
Me za ku ci to? Gaya min abin da ku ci 1,000.
Yanzu taliyar da ake siya 700.
To.
Ka zo ka dan jalabta ka sai man 200 da gishirinka da maginka.
Dole ka ce da yajin nawa za ka siya?
To kin ga, amma me a yanzu gabaki ɗaya, totally gabaki ɗaya, 1,000 da kake kashewa a da ba ta kasuwa a yanzu, sai ki ga ta haura fiye da haka.
To ai ita kanta matar ta kai ta cinye rabin taliya ko ta cinye ta.
kuma sannan za ki duba ki gani
Akwai matar da na sani wallahi taliya ɗaya na yanzu cinye ta take yi. To yanzu to kai da ita da kun ce ku biyu ko ku uku ta lamushi.
Zaka doki wannan abun? Wannan abin da kake faɗa.
To dan masani kai yanzu taliya ka
ba ana ɗan lallabawa ba, dan fara da ɗan koko, kaga da ɗan kosai ko da yake
ai shi kansa kokon yanzu kansa
sai cinye kosan 200 ma wani yaro.
To
Hello? Ya ce maka ba bai koshi ba ba? Wa alaikum salam.
Ya kake dariya ne?
Barka dai.
Muna tare da Aliyu da za ta fara
Muna jin ka.
Gaskiya ne, ina tare da ku a wannan shirin sosai da sosai. Na ji yadda ake magana akan rayuwar nan da ake cika kunci da abubuwa na damuwa. Hello? Gaskiya ne, to abubuwan da ya ba daɗi saboda na fito ma da safen nan na ga yadda ake layin mai da kuma yadda abubuwan hawa suke wahala, to abun da sai ta addu'a. Ga tsada na abubuwa na masarufi, abubuwan da sai addu'a ya kamata dai mu ci gaba da addu'a, sannan kuma su kansu wanda suke harkar kasuwanci da Allah nan sauƙaƙa. Saboda abin ya yi yawa, kowa za ka gan shi a firgita yake. Allah ya sassauta mana.
To Allah ya sassauta ɗin. Muna godiya sosai na naka addu'a da kuma gudunmawar taka. Hello, salamu alaikum. Na'am. Muna jin ka. Sai ka kashe rediyo don kana damun da muryata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, barka ku da aiki.
Barka dai. Na'am, ga ka a wannan rayuwa a gurguje. A'a, to wannan ina ga ka hada gudu da santari.
Muna jin ka.
Salamu alaikum salam.
Yawwa, muna jin ka. Muna tare da kai. To mu ma muna jin ka, can kana harkar business nan ka kirawo.
Ina sauraron ku.
Yawwa, to me gudunmawarka?
Yawwa, ina sauraron ku duk abin da aka tattauna. Ina
To me shawara ka a cikin wannan zan eh?
Shawara na a ciki wannan rayuwar da ake ciki gaskiya ana cikin wani tashin hankali.
Na'am.
Saboda ni kana kai na yanzu haka.
To.
Tun da aka yi canjin sabbin kuɗin nan, kin ga ba daidai da gama canjin sabbin kuɗi ba aka zo da kuma wannan rayuwa.
Haka.
Kuma da roƙo Allah Ubangiji zai ya sa ko me aka yi ya zama dai tarihi. Saboda
To Allah ya sa mu dace, kai hada-hada taka zai ba ka rasa ma ina za mu kai ka. Ai ka san an ce in dai ganga ta fiye zaki to ta kusa fashewa.
Sosai ma.
Eh, ga kuma lokaci ya hararo mu, duk da dai Matawalla ya ce idan ba wannan a dinka cikewa.
Akwai wannan ɗin.
Eh, to shikenan ɗin sai ai hakan ɗin tunda haka kake so ai.
Saboda addu'a.
To ma sauraro, sai gobe idan Allah ya kai mu, idan manya-manyan malaman mu sun shigo mu ji irin nasiha a mahangar addini da su ja hankalinmu da sauran abubuwa. A madadin kowa da kowa, abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar.
Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki, ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah ka raba mu da ya zami, ka ba mu yadda zami. A madadin abokin tiritiri da abokin tattaunawa Malam Ismail.
Hamisu Musa Siri
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To sai yar uwa da ta bakunce mu dan ganin yadda shirin yake kasancewa, Malam Maryam Bawa, mu ne muke fatan alkhairi da dan namu gashi can a gefe dai. Kai ma Usman dan jarida ne kai ko za mu saka layi. Allah ya albarka. To ma sauraro, Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa da Katsina da Chadi, mama gida gida Universal Baby Nice taku da na shirya shirin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Mu ci gaba da hutu lafiya, ni ma bari in gudu gida. Au ashe zan yi tafa tafa.
Za yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu.